Nasihohi guda 40 ga 'yan uwana musulmai maza da mata. Kashi na ɗaya. Na ɗaya, idan ka tashi neman aure, ka nemi mace mai addini, kada ka biye wa kyau, dukiya ko ɗan gani. Hakika, kyawu, dukiya da ɗan gani za su ƙare, amma idan ka auri mai addini za ka yi rayuwa mai daɗi tare da ita. Na biyu, ina maka gargaɗi akan auren kyakkyawar mace wacce ta fita daga mummunan gida. Na uku, duniya jin daɗi ce, mafi alkhairin jin daɗinta mace ta gari. Wannan ya sa idan Allah ya ba wa mutum mace ta gari, za ka ga ya yi bankwana da rigima, damuwa, ƙunci da yawan mantuwa, domin kuwa idan mutum ya auri mace 'yar bala'i, za ta rikitar da shi, ta riƙa sanya shi yin ƙabli da ba'adi a cikin sallarsa, kuma ko da yaushe zai kasance cikin tunani da jin tsoron abin da zai biyo baya a duk lokacin da ya shiga gidansa. Na huɗu, kada ka kula yarinyar mutane in ba aurenta za ka yi ba, ka ji tsoron Allah, ittaqullah, ka daina hurewa 'ya'yan mutane kana aikata alfasha da su. Shin za ka so a yi wa 'yarka ko wata 'yar uwarka, kai ko ma mahaifiyarka? Na biyar, ya fi maka alkhairi a ɗauki abu mafi tsini a riƙa kafa maka shi a tsakiyar kanka har ya ɓule, fiye da ka sami yarinyar mutane mata kana shafa su. Abin nufi a nan, haramun ne ka taɓa jikin macen da ba taka ba. Yi ƙoƙari ka yi aure domin ka sami abin da kake so wanda shari'a ta halatta maka shi daga 'ya mace. Na shida, idan ka je hira, kada ka taɓa jikin budurwarka. Baiko ko sanya ranar aure ba aure ba ne, kuma ba su ba ne suke wa saurayi da budurwa damar taɓa sashen jikunkunansu ba. Matasa da yawa sun hure wa 'yan matansu kunne da wasu ƙarairayi na banza har su yarda su amintar musu da jikunkunansu su yi lalata da su. Don Allah ka nisantar da kanka daga wannan ɗanyen aiki da ire-irensa. Kai ko da mace ta amintar maka da kanta, kada ka biye mata, ka yi mata nasiha. Na bakwai, kada a haɗa kai da kai cikin aikata zina da sauran manyan laifuka. Ya kai ɗan uwana mai albarka, ka nisanci 'ya'yan banza. Akwai macen da kwata-kwata bai kamata ka je wajenta da sunan neman aure ba, saboda ana ganin ka da ita za a kira ka da sunan fasiki, duba da shahararta a cikin fasikai. Na takwas, idan ka biye wa kyawu, dukiya da dangane, ka jefar da mai addini, za ka yi nadama mai yawa wacce ba za ta amfane ka da komai ba a rayuwarka. Na tara, ka zaɓar wa yaranka uwa ta gari, ba maslahar kanka kaɗai za ka duba cikin neman aurenka ba. Zaɓar mace ta gari zai taimaka wa yaranka da sauran al'umma. Na 10, kada ka keɓe da kowace mace idan ba muharramarka ba. Idan kuma ka ƙi ji, shaiɗan ne zai zama na ukunku. Shin ko ka taɓa ganin shaiɗan Ya bar mace da namiji masu fama da sha'awa sun keɓe su kaɗai ba tare da ya tura musu da jakadunsa ba, ko ma ya je da kansa? A nan ne za mu tsaya, duba da yanayin lokaci. Ku saurare mu a shiri na gaba. Kada ka manta ka tura ma 'yan uwa musulmai domin su ma su amfana. Kada ka manta, kada ka manta, kada ki manta, kada ku manta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shiryan wani ta dalilinka ya fi a baka jajayen raƙuma. To, lallai kada ka gaji da yi ma addininka hidima, kamar yadda aka tura ma, kai ma ka tura ma 'yan uwa musulmai domin su ma su amfana. Ku saurare mu a shiri na gaba, kashi na biyu. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Nasihohi guda 40 ga 'yan uwana musulmai maza da mata, kashi na biyu. Idan ba ku manta ba, a shirinmu na baya mun tsaya ne a na 10, inda nake cewa kada ka keɓe da kowace mace idan ba muharramarka ba, idan kuma ka ƙi ji, shaiɗan ne zai zama na ukunku. Shin ko ka taɓa ganin shaiɗan ya bar mace da namiji masu fama da sha'awa sun keɓe su kaɗai ba tare da ya tura musu da jakadunsa ko ma ya je da kansa ba? A nan ne muka tsaya idan ba ku manta ba. To yanzu za mu tashi a na gaba. Na 11, ya kai ɗan uwana mai albarka, ka girmama manyanka, ka kyautata musu, kuma ka riƙa yi musu kyaututtuka daidai gwargwado. Da zarar ka ga wanda yake gaba da kai ya taho da kaya, ka karɓa ka kai masa gidansa. In kuma akan abin hawa ne ya taho, to ka ɗaura masa akan abin hawar. Na 12, ka tausaya wa na ƙasa da kai, banda hantara da zagin wanda yake ƙasa da kai don ya yi maka abin da ba ka so. Na 13, ka mu'amalanci mutane da mu'amala mai kyau. Kada ka yarda a yi kuka da kai a duk lokacin da wata mu'amala ta haɗa ka da mutane. Yanzu za ka tsaya kana zagi da cin mutuncinsu a bayan idanunsu lokacin da suke nan, bayan ka san hakan haramun ne, ko kuma ka fi son mutane su yi murna da mutuwarka in aka labarta musu mutuwarka? A'a, to ka nisanci ɓata wa mutane suna, kuma kada ka yi wa waninka abin da kai ba ka so a yi maka. Na 14, ka nemi sana'a, ka bar dabar shan inuwa. Ya fi maka alkhairi ka ɗauki igiya ka tafi daji ka yo itace ka siyar ka ci abinci, akan ka roƙi mutane ko da za su baka ko ma su hana ka. Kai madalla da mai neman na kansa, shi wanda ya raina abin da zai samu a sana'a komai ƙasƙancinta. Tamar yadda wasu suke faɗi, ai ƙasƙantacciyar sana'a ita ce maula da roƙo. Ya kamata ku sani, duk wanda ya sha wahala ya nemi kuɗi, ya sayi abinci ya ci ko ya ciyar da iyalinsa, sadaka ne gare shi. Na 15, kada ka raina sana'a komai ƙanƙantarta. Abin da baka sani ba, da yawa daga cikin manyan 'yan kasuwa sun fara ne daga kan ƙananun sana'o'i har Allah Ya sa suka mallaki manyan masana'antu da kamfanonin da kake gani kana sha'awar zama kamar su. Kai ma tashi ka nemi naka. Allah ne mai bayarwa shi kaɗai, kuma shi kaɗai ne zai baka, ba wani mutum irinka ba. Na 16, kada ka riƙa zagi ko kuka da mai gidanka a bayan idonsa. Kai ko da baya sallamarka da abu mai soƙa, ka yi ƙoƙari, ka yi haƙuri, ka koyi abin da yake koya maka na yadda za ka iya sana'a iri kaza da kaza. Wataran sai labari. Na 17, gwara ka yi tallar ruwa a cikin kasuwanni, tura baro, ɗaukar kaya a ka da tallar muruci fiye da ka zama permanent member a dabar shan inuwa. Zaman banza bala'i ne, shi ke sanya mutane sanya idanu a kan abin da Allah ya ba wa wasunsu har su riƙa ganin kamar Allah baya son su ne da ya hana su. Na 19, ka riƙa cika alƙawari. Cika alƙawari ɗaya ne daga cikin siffofin mutane na gari, tauye shi kuma ɗaya ne daga cikin siffofin munafukai. Shin kana so ka siffantu da siffar munafukai? A'a, ba ka so. To, ka riƙa cika alƙawari, ya kai ɗan uwa. Na 20, ka zama mutum mai taimakawa al'umma a duk halin da yake ciki na akwai ko babu. Kada ka ce sai ka zama mai kuɗi kamar wane sannan za ka riƙa taimakawa. Taimako baya kaɗan. Bayar da abin da Allah ya hore maka a duk lokacin da aka nemi taimako, ya kai ɗan uwana musulmi. A nan za mu tsaya duba da yanayin lokaci. Ku saurare mu a shiri na gaba. Kar ka manta, ya kai ɗan uwa, ka tura ma 'yan uwa musulmai domin su ma su amfana. Ka sani idan suka amfana za ka samu lada a gurin Allah. Kar ka raina aikin alkhairi da kake yi, abin da ka raina fa zai iya kai ka aljanna. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Nasihohi guda 40, kashi na uku. Idan ba ku manta ba, a shirinmu na baya mun tsaya ne a na 20, inda nake cewa ka zama mutum mai taimakawa al'umma a duk halin da yake ciki na akwai ko babu. Kada ka ce sai ka zama mai kuɗi kamar wane sannan za ka riƙa taimakawa. Taimako baya kaɗan. Bayar da abin da Allah ya hore maka a duk lokacin da aka nemi taimakonka. To yanzu za mu ci gaba da na 21. Idan ka bayar da biyar, Allah zai baka gomanta. In kuma kana tantama akan haka, sai ka gwada ka gani. Duk wani mai bayar da abin da Allah ya bashi na dukiya, ci gaba ne ke ƙara zuwa masa daga wajen Allah. Hanyoyin samunsa ƙaruwa suke yi a kowane lokaci. Na 22, idan wani ya bijiro maka da buƙatarsa, ka biya masa ita ko ka taya shi biyanta. Kada ka gaya masa maganar da za ta ɓata masa rai. Magana mai daɗi sadaka ce. Yayin da wani ya zo maka da buƙatar ₦10, a lokacin kana da ₦15 a aljihunka, ka biya masa buƙatarsa, sai Allah ya biya maka taka. Ka riƙa biyan bashi da ake binka a kan lokaci. Kada ka yarda mutane su riƙa kuka da kai a kan ƙin biyan su bashi da wuri.
Bashi bala'i ne, yana hana kwanciyar kabari. Yanzu mutane sun mayar da cinye kuɗin mutane ba a bakin komai ba, ba a malamai da ɗalibai a cikin wannan bala'in ba, sai wanda Allah ya tsare shi. Na 23, ka yi wa masu aikata laifi kyakkyawan wa'azi da gargaɗi cikin hikima da fasaha, ko Allah zai sa su gane, su tuba, su zama mutane na gari. Ka kyautata harshenka a duk lokacin da kake yi wa mutane nasiha ko kake yi musu gargaɗi akan wasu halaye marasa kyau. Fir'auna ma Allah ya ce a faɗa masa zance mai taushi, ballantana ɗan uwanka musulmi. Na 24, ka zaɓi mutane nagari su zama abokanka. Kada ka yarda kai abota da mutanen banza. Duk wani aboki yana kiran abokinsa ne zuwa ga abin da yake kansa ne. In banza ne, sai shi ma ya zama na banza, in kuma na gari ne, sai shi ma ya zama na gari. Ka samu abokanai na gari irin su Muhammad Bashir Hotoro. Na 25, kada ka riƙa yin askin nan da ake ɗebe wani sashi ana barin waninsa. Abin da nake nufi a nan, askin banza da gayun nan marasa tarbiyya suke yi. In kuma ka yi, za a kalle ka kamar su ne, komai kyawun ɗabi'unka da halayenka. Na 26, kada ka riƙa yawon banza ko yin wasanni na gaira ba dalili, alhalin ga abubuwan nan masu muhimmanci da suka dace da kai, kamar neman ilimi da koyar da shi, aikata abin da al'umma za su amfana da shi, taya iyaye ayyuka. Na 27, ka riƙa yin salloli guda biyar a cikin jam'i. Kada ka yarda a yi sallah a masallacinku ba tare da kai ba. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa sallar jam'i wajibi ce. Na 28, kada ka biye wa social media, in kuma ba haka ba za ta kautar da kai ga barin bauta wa Allah da ambatonsa. Wallahi in ka hau online, ka yi abin da zai amfane ka, ka kuma amfanar da 'yan uwanka musulmai. In kuma ka tafi offline, ka yi abin da zai amfane ka da sauran 'yan uwanka musulmai. Kada ka yarda ka yi asara ko da daidai da minti 1 ne a banza, kai ko ma da daidai ne da sekon 1, domin idan ka rasa su, babu kuɗin da za ta iya siya masu. Na 29, ka bar duk abin da kake yi idan ka ji kiran sallah, sannan ka faɗi kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗi. Idan ya ce hayya alal salah da hayya alal falah, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Na 30, idan za ka yi zance, ka yi adalci, ka kiyaye yin ƙarya da shaidar zur, wato yin shaida akan abin da baka ji ba ko kuma akan abin da baka gani ba. To ‘yan uwana musulmai, a nan za mu tsaya duba da yanayin lokaci. Ku saurare mu a shiri na gaba. Kada ka manta ka tura ma 'yan uwa musulmai domin su ma su amfana, domin wannan wa'azin ya ƙunshi abubuwa da yawa. Ka sani duk wanda ya shiryu ko ya amfana ta sanadiyyarka, Allah zai ta rubuta maka lada. Ya ɗan uwana musulmi, kada ka raina ayyukan alkhairi da kake yi, sannan kada ka siya data ka hau online ka sauka ba tare da ka yaɗa ayyukan alkhairi ba. Kai wa addininka hidima, kada ka gaji da yi wa addininka hidima. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV.
Nasihohi guda 40 ga 'yan uwana musulmai maza da mata, kashi na huɗu, sannan kashi na ƙarshe. Idan ba ku manta ba, a shirinmu na baya mun tsaya ne a na 30, inda nake cewa idan za ka yi zance ka yi adalci, ka kiyayi yin ƙarya da shaidar zur, wato yin shaida akan abin da baka ji ba ko kuma abin da baka gani ba. Yanzu za mu tashi a na 31. Ka koyi karatun Alƙur'ani da sanin da yake ɗauke da su a wajen ma'abotarsa, sannan kai ma ka koyar da 'yan uwanka abin da ka koya na Alƙur'anin. Na 32, ka sabar wa kanka da karanta Alƙur'ani, kuma in damuwa, ƙunci da baƙin ciki suka dabaibaye ka, ka ɗauki Alƙur'aninka ka karanta ko ka yi tilawar abin da Allah ya hore maka. Duk lokacin da ka karanta Alƙur'ani za ka ji daɗi, natsuwa, farin ciki da nishaɗi sun dabaibaye ka. Ƙarshe ma sai ka rasa abin da yake damunka na damuwa gabanin karanta shi. Wannan ka tambayi ma'abota karatun Alƙur'ani ka sha labari. Ka nemi ilimi ba don jayayya da cece-kuce da mutane ba, sannan ka koyar da shi. Na 34, kada ka riƙa ganin kowane mutum bai san abin da yake yi ba ko a matsayin jahili saboda kai ka yi karatun da ba su yi ba. Na 35, ka riƙa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati a kowane rana. Ga salatin nan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar cikin littafin Musulunci. Idan baka iya ba, ka dage ka koya ka riƙa yi. Mafi ƙarancin adadin salatin da za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam 10 da safiya, 10 da yamma. Na 36, son samu ka riƙa karanta shafi 2 na Alƙur'ani a duk bayan sallar farilla guda biyar. Idan ka saba yin haka, za ka sauke Alƙur'ani cikin wata ɗaya. Na 37, ka riƙa ciyar da marayu, kana shafa kansu da ɗaukar nauyinsu, ababen more rayuwarsu, su manta ma da cewa su marayu ne. Sannan ka sanya su a makarantu irin wanda ka sanya 'ya'yanka ko makamantansu. Na 38, ka riƙa rage wa ɗalibai hanya ko biya musu kuɗin mashin, mota ko keke napep a lokacin da za su tafi makaranta. Na 39, ka riƙa biya wa ɗalibai kuɗin littattafai da na makarantarsu idan Allah ya baka iko. Idan ɗalibi ya nemi taimakonka, ka taimaka masa. Wani lokacin kuɗin handout gagarar wasu ɗaliban yake yi. Ya kamata ka sanya hannu jarinka cikin taimakawa ire-irensu. Kai ko ma ba marayu ba, ga gajiyayyu nan. Na 40 kuma na ƙarshe, mai saɓa wa iyayensa ba zai shiga aljanna ba. Da wannan nake ba da shawarar tsayawa kai wa iyayenka biyayya akan duk abin da suka umarce ka, matuƙar ba na saɓon Allah ba ne, da barin abin da suka hane ka in ba na bin umarnin Allah ba ne. Dama iyaye na gari ba za su sanya ɗansu ya aikata saɓon Allah ba, haka kuma ba za su hana shi yi wa Allah biyayya ba. Rubutawa Chairman of Headquarter, Abba Mai Shago, Abubakar Ibrahim Falgore. Kar ka manta ka tura ma 'yan uwa musulmai su ma su amfana, kamar yadda aka tura ma, kai ma ka tura ma 'yan uwa musulmai. Ka sani shiryan wani ta dalilinka Ya fi a baka jajayen raƙuma. Kar ka gaji wajen yi ma addininka hidima. Sannan ina roƙon 'yan uwana musulmai da su taya mahaifina da addu'a wanda ya rasu. Allah ya ji ƙanshi, ya yi mai rahama. Sannan ni kuma kar ku manta ku sa ni a cikin addu'a. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV.